Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 29 na marubuciya Billy Esfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Tun da sassafe Minatu ta tashi da gyara ɓangaren ta, ta turare shi da turaruka masu kamshin gaske lungu da sako, ta ko'ina sai kamshi ke tayi, sannan ta ɗora breakfast ɗinta. Tana gamawa ta ci ta ƙoshi, sannan ta wuce banɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta zauna gaban madubi ta yi kwalliyarta sassauka wacce ta sake fiddo mata da kyawun da Allah ya bata. Matsala ta ta ɗanyi baki kuma ta rame saboda yanayin da take ciki. Ba na haka ba, kallo ɗaya za ka yi mata ka ce ‘yar wani hamshakin mai kuɗi ce. Wajen kayanta ta buɗe ta fidda wani rantsatsen les mai tsada da ya sha ɗinkin Buba purple kalo ta saka, sannan ta ciro agogon hannu da ɗan kunne da sarka ta sa. Gefen da takalmanta suke jere ta nufa ta ɗauko wasu masu tudu, su ma purple ta sanya. Gaban madubi ta sake komawa ta daidaita ɗaurin ɗan kwalinta tare da feshe jikinta da turarruka masu kamshin gaske. Kallon kanta ta yi tun daga sama har ƙasa ta murmushi. Ɗaya daga cikin akwatunan kayan lefanta ta buɗe ta ciro atamfa mai kyau tare da sabulaye ta saka cikin leda, sannan ta yafo mayafinta. Ta fito falo tana takunta ɗaiɗai. Ta rufo ƙofar ɓangaren ta da makulli ta nufi ɓangaren Hajiya Hauwa. A daidai bakin ƙofar shiga ɓangaren ta ta tsaya haɗe da yin sallama. Jita ya amsa mata, amma da alama har yanzu akwai sauran baki saboda ba murya ɗaya ta ji ba. Shiga ciki ta tana sake yin sallama, sai ta ga ashe matan gidan ne kaɗai sai yaran su. Da gudu su Hassana da Shirim suka nufi inda take cikin farin ciki. Su ko su Hajiya Binta idanuwa suka kafe ta da su don ba su yi tsammanin ganin ta ba yanzu, saboda tsatsauran hukuncin da Alhaji ya ɗaukar musu a kanta su da yaran su, kuma sun san ita ma hakan yake a ɓangaren ta. Gashi Alhaji bai daɗe da shigowa ɓangaren ba, yana bedroom zai ɗauko wasu kayansa saboda tafiya da zai yi. Minatu kuwa tuni ta shagala da yaran da ke gabanta, ta kasa karasowa ciki sai faman dariya take, dan daga ita har su duk sun yi kewar juna. Cikin ƙarfin hali Hajiya Binta da ke yi wa bebi wanka ta ce, kai ku cika ta mana ta karaso daga ciki. Murmushi Minatu ta yi, Shiram na riƙe da hannunta, ta karaso cikin falon. Ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen ta nemi waje ta zauna haɗe da gaishe su ɗaya bayan ɗaya tare da yi musu barka. Muryar yayan su Maryam ta jiyo, su ma suna gaishe ta. Cikin girmama ta amsa cikin fara'a har tana tambayar Maryam karatu. Alhamdulillah ta ce haɗe da wucewa abinta, haka shi ma yayin nasu ficewa yi. Hajiya Mariya na yi masa tsiya wai dogo ya kwaso wani tsayi yana tafiya. Nan duk gabaki ɗayan suka kwashe da dariya. Shirin maza je ka ku shirya zuwa Islamiyya ƙarfe 10 saura, kada ku makara kaji, Hajiya Binta ta faɗa tana miƙewa. Hajiya Mariya ta karɓa miƙo hannu ta karɓi jaririn. Hajiya Hauwa ce ta shigo falon tun ɗazun tana can cikin bedroom da Alhaji ya kira ta ta duba mishi kayan shi da ya zo ɗauka bai gani ba. Maraba ta faɗa don ta zaci ba kuwa ce aka yi, sai da ta zauna Minatu na gaishe ta ta ga ashe ita ce. Cikin sakin fuska ta ce, a ashe antin yara ce, wallahi ban tsaya kallon fuskar ba shi yasa. An tashi lafiya? Lafiya lau, ashe mun samu karuwa. Iyi, Allah ya nufa. Murmushi Minatu ta yaɗa da cewa barka da arziki. Allah ya raya kuma ya sanya mata albarka ita da sauran 'yan uwan nata. Duk suka amsa da amin suna masu yabawa da kyawawan halayenta da kuma soyayyarta da 'ya'yansu ba tare da ta nuna kishi ko kyara ba. A ɗaya ɓangaren zukatansu kuwa cike suke da tausayin Minatu ganin yadda matsalolin miji duk ya biya sa ta tara mai ta baki ba kamar yadda aka kawo ta ba. Sai da Hajiya Mariya ta gyara bebin tsaf. Sannan ta miko mata tana cewa ga yarki nan mai narkakken hanci. Dariya Minatu ta yar sai da kyawawan fararen hakoranta suka bayyana, ta sa hannu biyu ta karɓe ta tana kallon ta. Jajir da ita, tubarakallah masha Allah. Hajiya ai wannan yarinya gabaki ɗaya sakke ta ɗauko. Ta karasa magana tana kallon Hajiya Mariya. Kai a gaishe ki antin Shiram, kin biya ni wallahi, da ina da tukuici da na baki. Hajiya Hauwa ta faɗa suna dariya. Kina da shi mana. Me zai hana ki mata tukuici da ita bebin? Ita ma Hajiya Mariya ta bata amsa tana dariya. A'a yanzu kam sabon jini muke so, Allah dai ya bata tata ita ma mai albarka. Ta kasan makoshi Minat ta ce ba amin ba, Indiya nan gidan ne. Tana ci gaba da girgiza bebin da ke hannunta ba dan tana kuka ba. Su kuma amsa suka yi da amin ya rabbi. Ranar da an ga tsalle wajen su Shiram, antinsa ta sama mishi kanwa ko kani.
Sosai rayuwar zamantakewar matan na Alhaji ke burge ta a ranta. Tana ji tana ta yi matuƙar sa'a samun abokanan zama na gari, duk da ba son mijin take yi ba. Tana wannan tunanin ne ta jiyo murya Alhaji da ya fito daga cikin ɗakin yana faɗin, "To ni zan wuce, akwai wani abu?" Ya ƙaraso wajen yana gyara malin malin ɗinsa ba tare da ya lura da Minatu da ke zaune riƙe da bebin ba. Cikin sanyin murya ta gaida shi, amsa yana kallon ta ba tare da ya tantance ita ɗin ce ba ko kuwa baƙuwa ce saboda kyawun da ta yi. A da Allah ya kiyaye suka yi mashi tare da fatan Allah ya dawo da shi lafiya. Sannan ya wuce yana yi yana waigenta don ta mai da kanta ƙasa tana jiran ta ji wani hukunci zai yi mata. Bai ankara ba a har ya kai bakin ƙofar fita, sai dai ji ya kum ya buge goshi da ƙofa garin kallonta. Da sauri ya riƙe hular kansa yana ƙoƙarin gyara mata zama, har lokacin idanuwansa na kanta. Tarab idanuwansa suka sarƙe da nata sakamakon ɗagowar da ta jin ƙara kamar mutum ya buge dan ta gani. Wani shi murmushi ta saki lokacin da ta tabbatar shi ɗin ne ya kwale kansa, haɗe da cewa, "Sannan Alhaji." Kamar sun haɗa baki kuwa ta faɗa tare da su Hajiya da tun ɗazu suke kallon sa cike da mamakin yadda yake wayan Minatu, yana kallon ta kamar wanda bai san ta ba ko bai taɓa ganin ta ba. Da sauri Alhaji ya dawo cikin falon yana sake ƙura Minatu idanuwa don tabbatar da ita ɗin ce kamar yadda idanuwansa ke faɗa masa. Jinjina kai ya tare da kallon gefen da su Hajiya ke zaune yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Cikin ɓacin rai ya ce, "Me na gaya muku akan wannan yarinyar? Waye ba ku izinin zaunawa har ku yi magana da ita?" Kaf ɗin su kasa ce mishi komai suka yi saboda ba su ma san amsar da za su bashi ba, tunda ba su suka je suka kawo ta ba. Sannan kuma wajen barka ta zo. Aushiru ma za ku yi muni don kun maida dan iska a gaban yarinya ko? To bari in kare da ita sai na da ta kanku, ya faɗa tare da nuna su da ɗan yatsa. Wajen Minatu da ke dariya ya nufo a fusace kamar zai rufe ta da duka. Ita ma ya nuna ta da yatsa ya ce, "Uban me ya kawo ki cikin mata na?" Hadiya dariya te tana kallon shi tun daga sama har ƙasa. Amsa take son bashi daidai da yanda ya tambaye ta, ita ma cike da wulakanci, amma sai ta kasa saboda nauyi da kuma mutuncin matansa da take gani. Lumshe idanuwanta te kafin ta buɗe haɗe da cewa, "Ka yi haƙuri. Na zo na yi musu barka ne na ga 'yata." Alhaji da ke jin maganar ta tamkar ta taka mishi wuka, dan ba haka ya so ba. So ya yake masa tsiwar da ta saba yi mishi ya wulaƙanta ta a gaban su. Ya bata mugun kashi sai Allah ya cece ta. Tsaki ya ja cike da takaici kafin ya ce, "Wace ce yarki?" "Yata dai." "Ke kuwa har ki mutu a haka zaki tabbata a cikin gidan nan baki da 'ya'ya, tunda zuciyarki babu alkhairi a ciki. Dan haka tashi ki fice min, ba ma buƙatar ganin ki." Haba Alhaji, wai me haka kake yi kamar wani ƙaramin yaro? Kar ka manta ita ma fa iyalinka ce, kuma Allah zai tambaye ka akan zaman da ta yi a nan gidan. Bai kamata ka yi mata haka ba. In har wani abu ne ka bari sai ka keɓe da ita sai ka yi mata. Amma wannan cin fuska ne. Hajiya Hauwa ta faɗa ranta a ɓaci. To bakar munafuka, ina ruwanki, wa ya sa baki da ke? Yi, ina ni na auro ta kuma matata ce, me ya shafe ki da shiga tsakaninmu? Ya faɗa yana yiwa kanta. A'a Alhaji, gaskiya ta faɗa maka. Wallahi san bai dace ka yi mata haka ba, amana duka muke a hannunka, kuma Allah zai tambaye ka, ita ma Hajiya Mariya ta faɗa. Jiyawa yana kallon ta cike da mamakin yadda yau suka samu ƙarfin gwiwar gaya mishi magana haka. Sai ya ji Minatu ta ce, "Shikenan, babu komai Hajiya, ku ƙyale shi. Ai mijina ne, duk abin da zai yi wani dole in yi haƙuri." Miƙawa Hajiya Mariya bebin ta tare da ledar da ta zo da ita, sannan ta miƙe haɗe da cewa, "Allah ya baka haƙuri kuma ya wuci zuciyarka. Hajiya, sai an jima ku, Allah ya raya bebi." Ta ƙarasa tana murmushi. Dan bata san sunan yarinyar ba, Hajiya Mariya ta ce, "Bilkisu." Fada da murmushinta ta ce, "A mai gadon zinare kenan, to Allah ya albarkace ta." Sannan ta wuce. Alhaji kuwa ya bi ta da idanuwa sororo kamar wani soko yana kallanta. Allah ya kyauta, Hajiya Binta ta faɗa tare da miƙewa ta nufi ɓangaren ta. Haka ita ma Hajiya Mariya ta miƙe. Haji ta miƙawa Hajiya bebinta. Ta raba ta gefen shi ta bi bayan ta, shi kuma sai faɗi yake yi, "Shashashin banza, ku dawo ku zauna na dawo ta kanku, munafukan banza." Wucewa suka yi babu wacce ta kula shi balle ta tanka masa, yana ta surutunsa. Ita dai Hajiya Hauwa turo nono ce ta bawa ‘yarta ta karɓa saboda kukan da take yi. Wallahi Alhaji, ka dai ji tsoron Allah, ai kamar ka takurawa yarinyar nan ne kuma kamar ka ƙara wutar fetur ne. Ai kuwa yana sai ya juyo kanta ya ci gaba da masifar shi, domin kuwa kamar ingiza shi ita ma ta yi. Sai da ya mai isassa ga baki ɗaya tukunna Ya koma ɓangaren sa, gabaki ɗaya sun caza masa kai har ya mance ma da tafiya zai yi. Tura ƙofar falon sa yayi ya shiga. Yana shiga ya iske Minatu zaune saman kujera, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana kallon TV, ga lemo a gefen ta da ta ɗauko cikin fridge ta tsiyaya a kwaf tana sha hankali kwance. Wajen ya karaso da sauri yana har yana tuntuɓe da santa kafe ɗin da ke shimfiɗa tsakar falon. Ya tsaya a gabanta yana kallon ta, gabaki ɗaya tsoron Allah ya cika shi, ya rasa abin da zai ce mata. Ɗago kanta ta yi fuskar ta ɗaure ta ce, "Malam, ya haka? Lafiya ka zo kai mun tsaye a gabana? Wa ya kawo ki cikin ɗakin nan, Minatu?" Ya faɗa cikin sanyin murya don ba shi da ƙarfin da zai sake iya ɗaga mata murya. "Ni na kawo kaina saboda ina buƙatar abin da zai ɗebe min kewa, kuma na ga kai ka kawo ni cikin gidan nan, duk da ka san bana so kuma ka killace ni waje ɗaya. Shi yasa na ga babu inda ya fi dacewa da na je in ɗebe wa kaina kewa in ba nan ba. Kuma Allah idan baka jaye a gabana ba, wallahi sai in ture ka." Ni na ni din zaki ture? I, ta faɗa tana murguɗa mishi baki haɗe da mutsutsuka idanuwa. Nan take Alhaji ya tsaye yana neman ji ya tsaye tana neman kakararsa kamar abin arziki. Ya jaye zuciyarsa na raya masa wani abu. Minatu bata ankara ba sai dai ta ga ya sawa ƙofar ki, duk da gabanta ya faɗi. Sai dai ta dake ta ci gaba da kallonta ba tare da ta ma nuna masa ta ga abin da yake yi ba. Wajen ta ya nufo tare da cire rigarsa ya ajiye gefe. Ita dai duk tana kallon shi ta gefen ido da take zaune saman kujera. Ya je ya zauna tare da ɗora hannunsa ɗaya bisa kan kujera wajen kafaɗinta. "Me haka, malam?" Ta faɗa haɗe da jaye kafaɗar ta da ta ɗan ja da baya. Murmushi yana ayyana yau babu abin da zai hana haka cimma ruwa tunda ita ta kawo kanta. Kafin ya ce, "Zan taya ki ɗebe kewan ne, kasancewar nan ɓangare na ne. Nan ne kuma kika ce wajen ɗebe kewar ki ko?" Ya karasa maganar yana ƙoƙarin rikota. Gocewa ta haɗe da zabga mishi rara kafin ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa jikina. Idan ba haka ba wallahi komai zai iya faruwa da kai." Sosai Alhaji ya dariya sannan ya ce, "Har akwai abin da zai faru da ni bayan na rufe ɗaki kuma da matata ta sunna wacce na biya sadaki har ma da ƙarin kyaututtuka? Ina ga ki iya bakinki dan a hannuna kike yanzu, kuma ke ce kika jawo hakan, komai zai iya faruwa da ke a wannan lokacin kuma babu abin da za a yi. Haka kace? Sosai kuwa, kina musu ne?" Sai da ta juya idanuwa kafin ta ce, "Oke, shikenan, ka gwada ka gani idan kai ma kana musun abin da na ce." Bata rufe baki ba ta ga Alhaji a gabanta yana ƙoƙarin rikota. Ai da gudu ta kwasa a guje ta bayan kujera, shi kuma ya biyo ta. A ɓangaren Zainab da Yaya Alamin kuwa, tuni soyayya ta yi nisa don har ya gabatar da kansa a gaban iyayenta bayan sun gama jaraba sun yi hutu, wanda dama tuni haka mahaifinta ke jira. Don haka ya bashi damar ya turo iyayensa ba tare da ya damu da ya san ko shi waye ba. Bisa zigar Umma, dan tuni da ta ji an ce wani malami ne yake soyayya da ita a makarantar, ta sa aka yi mata bincike a kansa. Dan yadda ta tsane ta, ba ta fatan a ce za ta auri mai kuɗi ko kuma ɗan masu kuɗi. Jin cewa Alamin ba ɗan kowa ba ne face ɗan wani malamin Islamiyya, kuma a wani ɓangare yake koyarwa, ko aikin ma bai fara ba turo shi aka yi. Hakan yasa ta amince da ta aure shi. Hutunsu bai kare ba sai da Alamin ya iske kawunansa da ke Jibiya ya sanar da su, suka je suka nemo mishi aurenta tare da kayan na gani ina so masu uban yawa. Sosai an mace mamakin kayan da aka kawo Zainab na na gani ina so. A ranta tana tunanin ayya wanda ta sa yiwo mata bincike akan Alamin ba munafurtar ta yi ba, shi din dan wani hamshaki ne. Abinda bata sani ba, komai talaucin mutum in har yana da zuciya zai iya yin fiye da abin da dan masu kuɗi ya yi. Su Pinky da Sumi kuwa inda suke murna tamkar su take kan jariri saboda farin ciki. Tabbas wani jinkirin alkhairi ne dan baki ɗaya cikin 'ya'yan Abba babu wanda aka taba kawo kaya irin na Zainab. Hatta mijin kanwarta Hanan da ya fi arziki bai kawo kayan na gani ina so kamar haka ba yanda Alamin ya kawo. Kayan ne masu yawan gaske da za su iya budewa wani mara ƙarfin shagon da zai ja jari. Ita kanta Zainab sai da ta kira shi ta mishi magana akan yawan kayan, wai ya wahaltar da kansa da yawa. Yace babu komai. In dai akanta ne zai iya karar da duk wani tanadi nasa domin ya san ita din alkhairi ce a gare shi, kuma za ta iya maye masa gurbin duk wasu abubuwa da zai iya rasawa a kanta. Godiya ta mishi sosai sannan suka sha soyayyarsu.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.